Wanda ya gudu ya bar wando ba zai dawo ya ɗauka ba?
Ai bai yadda wandon akan arziki ba. Ka gane?
Na'am.
Ba kana nan fa wando ya kai sadaki ko baka da labari. To ai wani yaro ne ya je zance a zaure ya kuɓa wando sai ya jefa shi kan akuya ya ci gaba da barna a zaure, a zauren mutane. Akuya ta tayi ta ga cikin gida da wando a baya. Mai gida yana cin tuwo ya ga akuya da wando ya ce a wannan akuya ai wando ma ne a kanta ko? Da ya ja wando sai ya ga wando ya sa hannu a jikin wando ya ga 100,000 rafa guda. Sai ya ce to na gane. Ya ce wannan wando na wane ne yake nan da yake zaure. In rabo ya ce to kun gama, sannan suka tashi da gudu ya ce kaga zo ba gudu za ka yi ba. Kaga wandonka. Wandonka kuma akuya ce ta shiga da shi amma na ga 100,000 a ciki to sadaki ne. Gobe ka dawo a ɗaura maka aure da wancan tunda abin ya yi zafi haka ko? Haka aka yi kuma.
Na baba duniya almara wato akuya ta kai sadaki.
Yanzu wannan akuya ta kai sadaki to yanzu mai wannan wando ai kaga ba zai da ya ce ina wando na ba in dan Allah ne ba dan an kai masa ba. To ka gani? To dalilan gudu a bar wando suna da yawa Kabiru, dalilan gudu a bar wando suna da yawa.
Ai su ma da kaga sun gudu waɗannan mutanen ceton ƙasa suke da buƙata ne.
Barka arziki to mu wa muka ce kaga Kabiru.
Na'am.
Ka yi a hankali kaga ƙarshen ƙarya. Ƙarya a bar banza, ƙarya ba ki da gata tunda Allah baya son ki.
Dan Allah wanne karatu biri ya fi ganewa?
To shi biri yana ma da wani karatu ne banda ya tsinko ya shanye? Eh, ai malamin biri bishiya kuma shi karatun su tsinko ka shanye duk ɗan da ya gani ya tsinka ya ci da wanda ya nuna da wanda bai nuna ba ko? Yanzu fita ba za a zaɓa a bar Tinubu, Kabiru.
To fa.
To ai ga fili ga doki.
Da gaske biri da rigar sarki ya fi mutum?
Ban taɓa ji ba. Ruburi, Allah na tuba, ruburi da rigar sarki ba ina zai ganta.
Garba Kore ya sake nanata ƙudurin cewa ya kamata kar a juya APC baya domin ita ce ke da muradi na ganin an sha garɗi a wannan ƙasa. Yana mai cewa a kiyaye 'yan ruɗi da zamuɗi wanda buƙatar su samu dama su jefa al'amura a koma cikin damuwa.
To muna addu'a mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya tafi ziyara ta musamman ƙasar Paris, muna roƙon Allah yadda ya je lafiya, Allah ka dawo da Tinubu gida Najeriya lafiya. Kuma abin da ya kai shi ƙasar Paris ya je gurin hannun masu zuba hannun jari kamar yadda aka saba, saboda ita Najeriya kullum ta Allah ɗaukaka take samu akan harkar hannun jari ba kamar da da ake gudun ta ake tsoron sa hannun jari a ciki ba. Kuma wani lamari ne wanda yake buƙatar a yi addu'a, muna roƙon Allah ya zama alkhairi abin da ake yi, Allah ya tabbatar mana da shi da alkhairi a wannan ƙasa mai albarka. Mun gode a shugaban ƙasa Tinubu.
A yi rake ba ta fitowa a cikin ruwa sai dai a dasa ta akan ƙasa.
Eh to dai ina za ta fito dai ita dai mu a burin mu ta zama mai amfani gurin mutane, mutane su amfane ta. To haka ne shi ba wannan ziyara ta sa duk abin da zai kai ya kawo, ai ba tafiya yi dan neman jari a kansa ba. Ya tafi ne dan tabbatar da Najeriya arzikin ta ya ƙara ɗaukaka. Duka ɗaya ne Allah ya saka mana. In dai dan Amerika ba zai zauna ba, dan Faransa ba zai zauna ba, Birtaniya ba za su zauna ba, Saudi Arabia manyan ƙasashe na Laraba duk suna kan titi wajen nema. To me ya laifin dan Najeriya ya tafi nema, me ya laifinsa?
Kuma dama an ce mai neman ɗaukaka ba tare da ya sha wahala ba ya tozarta kansa a neman ƙarya.
Eh haka aka ce, to ka gani, to kaga kana gaya mutanen Najeriya su daina kallon tunan ba banza, musamman masu mara adawa. Banza ba ta rogo in baka sha jira ba ka sha danga. Kaga shi ko ba komai dai an san yadda ya taso da nema da fafutuka har ya zama shugaban ƙasar nan. Muna gode wa Allah da wannan irin ne.
Kuma an ce a yanzu ne ma ake da a zuba jarin a ƙasa, an yadda da tsarin yadda ake tafiya.
An yadda an ci gaba, ai da an kace ma dan wata ƙasa ya zo ya zuba hannun jari a Najeriya ba za ka baro ƙasar ba sai ma shegen duka saboda rainin hankali da kaje da shi. Yanzu kuwa su yan ƙasashen ne da kansu suke so amma ba su dama su zo wannan ƙasa mai albarka su sa hannun jari a ciki. Yan ƙasashen duniyar ne suke so. To mun gode wa Allah. Ƙasa dai tana ƙara farfadowa a hankali. Allah ka gyara mana Najeriya.
To da yake magana muke na shugaban ƙasa nan ma maganarsa ce. A saƙon taya sabon mataimakin gwamna wato Murtala Garo, shugaban ƙasar ya magana.
To alhamdulillah.
Ya roƙi cewa akwai buƙatar sabon mataimakin gwamna wato Garo ya bi Gwamna Abba sau da ƙafa a saƙon taya murna da ya turo masa kenan.
Allah sarki, mun gode wa Allah, mun gode wa Tinubu. To kaga zai mu amfani da wannan dama mu ma mu taya Murtalan murna aiko. Mai girma Murtala Sule Garo ai ka san yau ya shiga ofis ya saba rakiyar manyan mutane musamman Baba Ganduje.
Wai farawa da iyaye ya faɗa ofis?
Eh, Baba Ganduje ya ce mu je mu sa maka albarka.
A Alhaji Garba ba za a jira ba dan yi sauka.
Ai yau Murtala yana ciki. So sauka Allah na tuba ai mu a sauran dora kuma. Murtala ai ya daɗe a ofis ya shiga ofis.
Ya faɗi abin da ya kamata na addu'a, mu'ammar addu'a. Baba Ganduje muna godiya da yauran makarrabai da aka raka Murtala.
Baya tsoron wanda ya ba kujerar ko ƙasanta ya sa mata allura.
Dama mushriki ne an gaya maka?
A ha ba na baba. Kai na baba.
To dai musulmi ne ya sauka, musulmi ya hau. In kuma shi mushriki ne, ku yan jarida kwa.